Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai, kashi na 22.
Ke Salima, to bari ki ji miki ƙaramar ƙarya wacce na san babu zunubi a cikinta. Ba mahaifiyarki ba, akan kaina zan miki magana. Wannan mutumin in bai girme ni ba, to ni kwana 40 kaɗai zan iya bashi a duniya. Hamida, kin ga abin da na gani? Kin ga wuyan shi? Kin ga haɓar shi? Wallahi haɓar shi kamar ta Ojuku mai gyaran AC. Inna ta ƙara shi haɗi da sakin Salima tana dariya sosai har da jingina da jikin mota. Ita ma Anta Hamida dariya hana ta magana saboda ganin irin halittar Bukar. Zaliɓe! Suka haɗa baki gurin faɗi suna sake tuntsirewa da dariya, kowannensu ya kasa magana. Ita kuwa Salima cikin gida ta wuce tana mai latsa wayarta don goge lambar zarɓe a cikin wayarta. Tabbas ba shi da amfanin da zai mata, sai ma goga mata masifa da zai yi. In wani ya zo da niyyar ce mata yana son ta, ya fasa. Cikin jaka ta watsa kuɗin tana faɗin, shegun kuɗi da ko plate ɗaya ba za su sai min na abinci mai daɗi a restaurant ba. Kwanaki 3 MJ ya ƙara asibiti bayan ƙarin jinin da aka mashi. Gurin ciwon da ya rami ya yi kyau sosai, ya cike. Sannan babu inda yake mishi ciwo a jikin shi, kamar yadda ya faɗa doctors ɗin da ke kula da shi. Zaune suke, Abdulrazak na bashi labarin yadda ciwon Ibada ya kasance da irin mamakin miƙewa da ta yi kamar bata taɓa ciwo ba, da kuma ƙoƙarin da Alfa ya a kanta. Sannan ya ɗora da mishi lissafi akan business ɗinsu, wanda ragama komai a gurin Abdulrazak ɗin take. Cire hannu MJ akan plaster da ke manne a fatar hannun shi, wacce ya gaji da zaman allura da aka danne plaster da shi. Ba dan da kamar ba ya ce ya barta ba, da tuni ya daɗe da cire ta. Kallon Abdulrazak ya, wanda har lokacin bai bar mishi bayani ba. Kar ka damu Abdul, I trust you 100%. Shekara nawa muke tare, na san ba za ka ha'ince ni ba. Yanzu dai ka je ka kira min doctor on duty, su zo su sallame ni. Na gaji da zaman guri ɗaya. MJ ya ƙara shi yana mai da kanshi jikin fulo saboda rashin kuzari. Kafin Abdulrazak ya kai ga miƙewa, Dr. Maduba ya shigo, wata nurse na biye da shi da magunguna a hannunta. Malam Mujahid, ka ce jikin ya yi sauƙi ko? Ka tabbatar babu inda yake maka ciwo? Dr. Maduba ya tambaya bayan sun gama gaisawa, haɗi da matsa kafaɗin shi yana murmushi. Babu inda yake min ciwo, ƙarfi ne kawai jikina bai da shi, kuma na san shi ma zama guri ɗaya ne. MJ ya amsa yana dariyar yaƙe, don Allah ya sani ba zai iya kwana a asibitin nan ba. Yana da abubuwa da dama a gaban shi. Rubuce-rubuce Dr. Maduba ya a fayil ɗin Mujahid, sannan ya umarci nurse ɗin bayan shi da ta bashi magungunan shi da ragowa allurai. Bayan sun gama komai, Dr. Maduba ya miƙe ya ce, "To, Allah ya ƙara sauƙi. Ka kula sosai da dressing ɗin ciwon don Allah. Kuma idan da dama ka zo bayan kwana 3 a ƙara duba ka. Allah ya tsare gaba." Yana kaiwa na ya fara tafiya. Doctor, dan Allah idan ba za ka damu ba ina son tambaye ka. MJ ya faɗi yana ƙoƙarin miƙewa. Dawowa Dr. Maduba ya ce, "Ina jin ka, tambaye duk abin da kake so." Rasa yadda zai tambayar yayi, saboda bai san yadda Maduban zai ɗauki magana ba. Sai da ya gama tattaro ƙarya irin tasu ta lauyoyi, sannan ya buɗe baki ya ce, "Dama akwai wannan inyamurin daktan da kuka zo tare ran nan? Na manta sunan shi. Dr. Alex ko Dr. Chibozo?" Dr. Maduba ya tambaya cikin rashin fahimtar wadda MJ ɗin yake nufi. Dr. Chibozo, shi ne. Da Allah ko ka san asibitin da yake? Antina ke son ganin shi. Is like he's a gynecologist ko? MJ ya faɗi yana mishi murmushi. Ƙwarai, gynae ne. Dai yawancin manyan hospitals ɗin nan duk da shi ake zuwa idan cases ɗin mata ya worst. But advisably ku yi booking appointment da shi a nan, don asibitin shi akwai tsada sosai. Dr. Maduba ya amsa MJ cike da nuna concern. Haka na ce mata ni ma doctor, amma ta matsa wai sai ta gan shi. Kyale ta kawai, za ta ji bayani a aljihunta ne. Yanzu ka bani full address ɗin hospital ɗinsa. MJ ya ƙarashe cike da dabara. No problem, bari in baka. Dr. Maduba ya faɗa yana yago ta takarda a hannun nurse ɗin. Full address ɗin ya rubuta mishi, sannan ya ɗora da mishi kwatancen baka saboda ya gane ba tare da ya sha wahala ba. Godiya sosai MJ ya wa Dr. Modibo, sannan suka yi musayar namba ya fita. MJ ya koma gadon shi yana juya takarda. Anti ba ta da lafiya ne MJ? Abdulrazak ya tambaya cike da mamaki. Hararar shi MJ ya ce, "Ka kira su anti ka ce kar su fito, an sallame ni. Sannan ka kira Musaddiq ya zo ya ɗauke mu." Bai yi musu ba, ya aikata abin da ya ce yana dariya. Cikin mintuna ƙalilan, Musaddiq da Nadiya suka ƙaraso asibitin da shirinsu na tafiya Kaduna.
Nadiya ta rame sosai, idanuwanta sun yi fargai-fargai saboda tsabar kuka da wuyar da ta sha. Sai da Abdulrazak ya gama sa komai a motar, sannan suka fito suka wuce. A mota MJ ke daɗa bawa Nadiya haƙuri akan abin da ya same ta. Sannan ya roƙi alfarma su tsaya har a yi walimar tarewa ibada, sannan su ga hukuncin da za a yi wa Saro, wacce ta taɓa rayukansu duka. Girgiza kai Musaddike, sannan ya rage gudun da yake, ya ce gaskiya ba za mu jira ba, jibi ma ƙasar za mu bari. Matar Hilal ta haihu jiya da daddare, so duka 'yan gida za su tafi. Kar ka dami MJ, za mu yi attending naka. Na san not soon, nan ban jin ma kana da budurwa. Musaddiq ya ƙara shi cike da zolaya, yana hangen fuskar MJ ta madubi. Kafin MJ ya bashi amsa, sai da ya saurin kawar da tunanin wucin gadin da ya ziyarci zuciyarsa. Zan yi soon. Amsa da ta fito daga zuciyar shi ta sauka akan leɓen shi. Limshe idanuwan shi yayi, kamannin Maryama na mishi yawo a cikin ƙwaƙwalwa. Yaushe ka fara soyayya da za ka yi aure soon? Kuma wace ce ita? Musaddiq ya tambaya na dariya. Jidda, Abdulrazak ya faɗi a hankali, wanda kunnuwan MJ ne kaɗai ya iya jiyowa, kasancewar suna zaune a baya tare. A firgice buɗe idanuwansa ya sauke akan Abdulrazak, shi ko sai dariya yake na kallon titi. Jidda, ya maimaita suna akan leɓensa. Yaushe ya faɗa Abdulrazak akwai wani abu tsakaninsa da Jidda? Mai Abdulrazak ya gani, wanda har ya sa shi tunanin shi da Jidda soyayya suke? Fuskar Jidda da yanayin zamantakewarsa ya shiga tunowa a cikin kwakwalwar shi. Wasu abubuwa da take mishi da yanayin yadda take kaffa kaffa da kayan shi, su suka faɗar mishi da gaba. Samsam bai taɓa kawo a ran shi wani abu makamancin soyayya zai shiga tsakaninsu ba. Dan shi kallon ibada yake mata. Baya tunanin ma zai iya ƙirƙirar wani abu a zuciyarsa game da ita. Ba ma zai iya ba. Ba zai wa zuciyarsa ƙarya ba. Ya taso ne da tsanar kalmar soyayya da kuma matan da suke faɗa soyayya baki ɗayanta. Ganin Maryama shine yasa zuciyarsa ke neman fin ƙarfinsa. Babu yadda bai bai ya kice ta, amma abin ya ci tura. Ko ganin da ya mata da Munir bai sa zuciyar shi ta karaya ba. Amma ta yi zafi mara misaltuwa, zafin da bai taɓa jin makamancinsa ba tun da ya zo duniya. Ajiyar zuciya ya taɓo Abdulrazak da niyyar tambayar shi dalilin da ya sa ya alakanta shi da Jidda, wacce take matsayin ƙanwa a gare shi. Na oga, kana magana ne? Abdulrazak ya faɗi yana kallon MJ. Hon ɗin da Musaddiq ya yi, shi ya mai da hankalin Mujahid zuwa kallon gate ɗin masaukin da aka sauke su. Share Abdulrazak ya sauka, ya isa gurin da aka tanada don fakin motoci. Har cikin ɗaki Musaddiq ya raka shi, sannan suka yi sallama. Ya wuce ya bar shi yana daɗa jaddada mishi ya sauri ya aure, kar a fara lissafa shi a jerin tuzurai. Dariya kawai MJ dan bakin shi ya mutu murs da furucin Abdulrazak. Kamar jira yake Musaddiq ya fita. Zo nan ɗan Yarbawa. MJ ya faɗi yana nuna mishi gurin zama a kusa da shi. Ajiye wannan da ke hannun shi ya dawo kusa da MJ ya zauna, yana dariya sunan da ya kira shi. Gani ogan ɗan Yarbawa kuma renon Yarbawa. Gimtse fuskar MJ kamar bai taɓa dariya ba. Ya ce ba wasa na kira ka ba. Magana za ka faɗa min wadda za ta fitar da ni daga cikin duhun da ka jefa zuciyata. Kana gane Hausar ta ko kuma mu koma Yarbanci? MJ ya ƙara sa on a serious note, yana ƙare mashi kallo. Gyaɗa kai kawai Razak ya cikin ladabi ya ce kowanne zan gane oga. Juyowa ya suka fuskanci juna sosai. Ya ci gaba da faɗin na taɓa faɗa maka ni da Jidda muna soyayya? Abdulrazak ya girgiza kai ya ce not at all sir. Ita ta faɗa maka? MJ ya sake jefo mashi tambaya cikin sauri. Murmushi Razak ya ce a'a oga, but kowa ya san tana son ka. Na ji hirarsu da suka yin dai. Cikin hirar 95% magana ka ne. Na san tana son ka oga, kuma kai ma na san kana so. Ya isa Razak, ya isa haka. MJ ya katse shi cikin gaggawa. Bai nan fasa bai ci gaba da faɗin kar in sake jin wannan magana a bakinka. Haka kawai dan tana yawan magana ta sai ka ce soyayya ce? Ita da ibada duk ɗaya na ɗauke su. Kar ma kai zancen nan a gaban wani, bare har ya zagaya zagayo kunnen Jidda ko Anti Sami. Magana ta tsaya a ɗakin nan. Kana ganewa ko? MJ ya ƙara shi cike da kashedi. Na gane oga, insha Allah ba zan sake faɗa ba. Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Abdulrazak ya faɗi yana miƙewa don ƙarasa haɗa kayan wankin da suka dawo da su daga asibiti don ya kai su dry cleaning. Sai a lokacin MJ ya samu nutsuwa har ya iya miƙewa a gadon da yake zaune a kai. Lamshe idanu yana shakar da daɗin iska da ke kaɗowa daga cikin dodon bango. Ƙarfe 4:30 su Okashi suka iso masaukin MJ. Lokacin ya farka daga baccin da ya ɗauke shi mai daɗi, wanda ya daɗe bai sami irinsa ba. Ya takaitacciyar hira Tayar da Mujahid suka yi a kan rashin lafiyarsa. Sannan suka faɗo hirar Saro, wacce za a yi mata hukunci ranar sati. Sama Okasha baya son jin koda sunanta, bari ha a tada zancenta. Ta cutar da rayuwar shi iya cuta. Yadda da ya mata da san da ya nuna mata, Ko ‘'yan uwan shi ba su samu haka daga gare shi ba. Meƙewa yana latsa wayar hannun shi har ya fita waje, saboda yadda ya ga sun yi zurfi a cikin hirarta. Yana fita Tahir ya fahimci dalilin fitarsa. Nan fa ya canza akalar hira da tambayar Mujahid abubuwan da Ibada ta fi so. Don a fitowarsu har da nufin zuwa su yi mata siyayya. Saboda Dada ta ce ai walimar bikin gobe ta tare a ɗakinta tunda Mujahid ya ji sauƙi. Girgiza kai Mujahid ya ce, kar ku damu, abin da aka yi shi ba shiri, ni zan yi mata komai. Duk abin da ta buƙata ni zan yi mata. Ba zai gagare ni ba insha Allah. Tahir jin shi kawai yayi, kuma ya amsa mishi, amma ya ci alwashin ba za su taɓa barin shi ya komai ba. Shi ma ya taimake su ba tare da ya buƙaci wani abu ba. Don haka za su iya ƙoƙarin su ganin sun kyautata mishi ta hanyar da zai gamsu. Bayan sun gama, Tahir ya miƙe da niyyar tafiya. Miƙiya Mujahid ya shi ma don ya masa rakiya. Har gurin mota ya raka su, sannan ya buƙaci Tahir da ya bashi aron mota ɗaya. Akwai zirga-zirgar da zai yi da ita. Kar ka damu, mu je da yaronka ya karɓo maka. Ya iya mota ko? Tahir ya faɗi yana kallon Abdulrazak. Daga nan har Benin, mutumi na har gaba da Ghana zai je da mota. MJ ya amsa yana dukan kafaɗin Razak. Washe gari, lafiyayye walima aka haɗa a gidan Alhaji Kabiru. ‘Yan uwa da abokan arziki na kusa kaɗai aka gayyata, sai kuma iyalin gidan Honorable Jibrila. Momi ce kaɗai ta samu zuwa, duk sauran sun tafi Kankiya saboda magana auren Hanna da ya kawo kai. Okashi ya ji daɗin ganin Momi. Ganin ta ya sa shi ya sake samun kuzarin da ya rasa tun rasuwar Yasmin. An ci an sha, alhamdulillah, kowa ya yi son barka. Ƙarfe 5 aka fara watsewa. A lokacin sa'an ta Sami suka ɗauke ta suka kai ta gidan Okasha, wanda dama a gyare yake, babu abin da za a buƙata. Anti Sami dai baki ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Ibada mara dangi, Allah ya kawo ta cikin dangi. Jalal, Allah ya saka maka da gidan aljanna. Ya suturta kushewarka kamar yadda ka suturta rayuwar Ibada. Waɗannan kalamai su take ta faɗi a zuciyarta tana share ƙwallon da take ta faman bulbulo mata. Har cikin ɗakin da aka kai ta MJ ya shiga, tana jiyo muryar shi ta sake sabon kuka. Zama ya a gefenta, shi ma idanuwan nashi sun kaɗa sun yi jawur. Tunda ta buɗe ido take ganin shi. Tafiya mai nisa ma bai taɓa yin ta ba saboda ita. Yanzu gashi ƙaddarar aure za ta raba su. Sai dai a waya ko ganin juna na wucin gadi. A hankali ya ɗaga mayafin kanta yana nemo dariya ya ɗora akan fuskarsa. Suna haɗa ido ta faɗo jikin shi ta fashe da kuka iya ƙarfinta. Shi ma kukan ya fara. Ita tana kuka rabuwa da shi, shi kuma yana kukan tuna da Fafalaji. Shh, ya faɗi bayan ya tsagaita da kukan shi. Menene? Me yasa kike kuka ranar farin cikinki? Kin san wannan rana ita ce babbar rana a rayuwar ƴa mace? Kar ki ɓata farin cikinki. Mijinki mutumin kirki ne. Ki zauna da shi tsakani da Allah. Kar ki cutar da shi, shi ma kuma na san ba zai cutar da ke ba. Na san da Papa na nan a yau zai yi farin cikin ganin ki haka. Ki daina kuka for him, please. Sannan ki faɗa min abin da kike so. Yamje ya ƙara shi yana share hawayen da ya ƙi daina fitowa idanun shi. Zafin mutuwar mahaifin shi sabo fili ya dawo mishi kamar yau ya tafi ya ba su. Yaya, shikenan ka tafi ba zan sake ganin ka ba? Shikenan zaka koma Lagos ka ci gaba da zama da Jidda kaɗai? Jiya ta gama faɗa min yanzu ita ce za ta zama favorite ɗinka. Ni kuma za ka manta da ni. Ta ce wai ba za ka taɓa rabuwa da ita ba. You will live with her forever. Ibada ta ƙara shi tana kuka murya na raurawa. Dam. Ya ji gaban shi ya yanke ya faɗi karo na biyu akan zancen Jidda. Saurin kawar da zancen ya fara share mata hawaye. Zai magana kenan Jidda ta shigo ɗakin da plate ɗin abinci cike da nama, ɗaya hannun nata kuma maltina ce ta gwangwani. Akan madubi ta ajiye malt ɗin, ta ƙaraso gaban MJ ta tsuguna da plate ɗin abincin. MJ, baka ci abinci ba. Na san tun safe kake tafe da yunwa, shi yasa har yanzu baka ƙiba. Ta ƙarashe tana yi wa Ibada gwalo mai nuni daga yanzu ta daina mata iyaka da MJ. Karɓar plate ɗin ya tsinci kanshi da yi da kasa kallon cikin idanuwanta. Jiyo da plate ɗin ya kalli Ibada, sannan ya fara juya abincin yana faɗin, ga wacce ke buƙatar abinci nan. Anya ma kuwa kin ci abinci? Girgiza kanta tai, ta ce tun breakfast. A baki ya shiga bata abincin. Ita ma Jidda ta buɗe nata tana faɗin ita ma tun breakfast rabanta da abinci, don haka ya ba su tare. Taron ya ba su abincin a baki, memories ɗinsu na yarinta na dawo mishi. Sai da suka cinye tas, sannan shi ya sha maltina. Ya sake wa Ibada nasiha da ta kwantar da hankalinta, sannan ya wuce ya fita cike da kewarta da kuma tsaka mai wuyar da Jidda ke ƙoƙarin saka shi. Ranar Asabar, ƙarfe 9:45 na safe. Da kyar Tahir ya lalaba Okashi suka je prison inda Saro take kafin a yanke mata hukunci. Sai da su Dada suka sa baki sannan ya shirya, ya kuma sa Ibada ta shirya. 10:30 suka gama komai, Suka fito cikin shigar da ta dace da su. Babu laifi, Ibada na da nata kyan, sai dai bata kamo Yasmin kyawu a cikin zuciyar shi ba. Sannan a yadda ya lura da halayyarta da nutsuwarta, hakan yake son ganin macen da ya aura. Don haka ya ɗauka wa kanshi alwashin sama mata matsuguni mai kyau a zuciyar shi. Ya san ba za ta samu da yawa ba, amma zai yi ƙoƙarin ganin ta samu, ko da kwata ne a zuciyarsa. A ƙofar prison ɗin suka samu Dada da su El Hassan, sai da suka gaggaisa sannan suka shiga ciki. Ɗakin da aka sa Saro shine a can ƙarshe. Ko da suka isa ɗakin tana zaune a ƙasa, fuskar nan ta sha ya kushi. Gefenta kuma wata ce a zaune, fuskar ta a rufe da wani ƙyalle, kanta a cikurkuɗe kamar mahaukaciya. Daga gani, wannan matar ta fi shekara 20 a cikin sel ɗin. Da Okasha idanuwan Saro suka fara arba, ta zabura daga inda take zaune, laɓanta na furta, "Yaya Okash!" Kafin ta ƙarasa magana ta hango wacce ke tsaye a gefen shi, hannun shi na cikin nata. Gefen shi kuma su Dada ne a tsaye, sai MJ da ya jingina da bango yana mata dariyar shu'umanci. Duk inda hankalin Saro yake to ya kai ƙololuwa gurin tashi. Da ke take iya fidda numfashi. Ga wani irin kyau da Okashi ya ƙara mata. Kyawun da zuciyarta ta sake ƙawata mata shi fiye da yadda yake a fili. Wata ajiyar zuciya ta saki, ta tuno plan ɗinta da ta shirya a cikin kanta, wanda take ganin ƙir sai rage ta cimma burinta. Murmushi mai haɗe da kuka tai, sannan ta matso gurin ƙofar da suke tsaye. Sannun ku da zuwa, Dada ina wuni? Alhassan ina Sadam? Don Allah ku yafe min. Wallahi aikin shaiɗan ne. Zuciyata ce tafi ƙarfina. Ita ta umarce ni da aikata wannan ta'asa. Wallahi ban yi komai da niyya ba. Don Allah ku yafe min. Yaya Okasha, ka yafe min. Na san zai yi wuya ka iya yafe min. Don Allah ko ba yau ba ka yafe min. Ni ta ta ƙare. Abin da na shuka shi zan je in girba. Ta ƙara shaɗi da durƙusa tana kuka sosai. Ba gaskiya ba ne. Irin wannan mutanen ba sa give up so easily. Akwai lauje cikin naɗi. No way ta sadu da haka. Bayan ta faɗi babban abin da ya fi mutuwa a gare ta. Tabbas akwai wani abu. MJ yake magana a cikin zuciyar shi yana ƙarewa Saro kallo. Babu wanda ya magana a cikinsu. Suka juya suka fara tafiya suna jiyo kururuwarta da bugun ƙofar ƙarfen da take. A ƙofar prison ɗin MJ ya sallama da su, sannan ya koma wani gefe na motar tayar. Yana nan zaune har awa ɗaya bai ga wani abin da bai yarda da shi ba. Duk da ya so tafiya, zuciyar shi ta ƙi aminta da tuban Saro, domin ya mishi kama da tuban muzuru. Ƙara wayar shi ce ta ɗauke mishi hankali. Jidda ya gani a rubuce. Kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ga rashin kyautawar haka. Yana ɗauka ya ji murya Anti Sami. MJ, ba sai ka zo ba, za mu kwana a gidan Anti Baraka. Ba zan iya koma gidan Ibada da girma na ba. Dariya sosai MJ yana wagen inda ya ga giftar mutum da fuskarsa take a lallaɓe. To ba matsala antina, gobe dai za ku koma ku huta. MJ ya faɗi yana fitowa daga cikin motar. Kai fa sai yaushe za ka dawo? Jidda ta tambaya tana kashe murya. Za mu yi magana Jiddo, kashe wayar, ina aiki ne. Yana kaiwa nan bai jira ta kashe ba, shi ya kashe ya wuce ciki. Ko da ya isa ƙofar ɗakin da Saro take, babu kowa a ciki. Tambayar wani gandiroba ya inda suke. Ɗaya an tafi mata hukunci, ɗayar kuma yau wa'adinta ya cika. An sallame ta ta tafi gida bayan shekaru 21. Gandiroba ya bashi amsa sannan ya kama gaban shi. MJ bai tsaya wata wata bai bi su gurin da aka tanada don yanke hukunci. A lokacin da ya isa har an ɗaure ta a sama da wata igiya mai ƙarfi. Salati suke karanto mata don ta yi. Sannan suka fara ƙirga lambobi kafin su cire makarin da ƙafa take kai. Babban cikinsu ya ja gefe yawa magana, sannan ya sa wani daga cikin yaran ya hau cire mata baƙin abin da ke rufe da fuskarta. Daram, gaban MJ ya buga lokacin da fuskar wannan mata ya bayyana a gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ya fara maimaita da ƙarfi haɗi da faɗin, ba ita bace, ku sauke ta. Su ma cike da mamaki suka sako da matar da yawanci suka santa a gurin saboda daɗewa da ta yi a prison ɗin. Kowace halitta na tafiya ne da ikon Allah. Duk abin da ya samu bawa to akwai dalilin faruwarsa. Duk tsananin da muke ciki akwai lokacin da Allah zai warware mana shi. Sai mu ga wannan tsananin wani abu ya tare mana, kuma shi ɗin ya kusanta mu ne da Allah. Da haka kar mu gaggawa, duk abin da Allah ya rubuto a gare mu mai faruwa ne a lokacin da ya so. Allah ya ba mu ikon cinye dukkanin jarabawar shi, ya ba mu haƙuri da juriya akan mafi zafi a cikin jarabawa. Kuka mata ta fashe da shi tana faɗin, dan Allah ku kashe ni. Ni na zaɓi mutuwa saboda rayuwata ba ta da amfani a gare ni. Shekara ta 20 da ɗoriya a gurin nan. Kullum sai na yi wa kaina fatan mutuwa saboda babu abin da ya rage min a cikin wannan duniya. Mutuwa ta ita na zaɓa, ita nake muradi. Ko na fita daga nan babu inda za ni, sai dai in yi ta gararan ba a rayuwa.
Gara ni a kashe ni ita a barta ta tafi tunda tana da sauran ƙuruciya. Kuma abin da ya faru da ita, sharri aka mata, bata aikata komai ba. A yadda ta bani labarinta da zaman da na yi da ita, na fahimci zallar gaskiyarta. Shi yasa na zaɓi mutuwar ita a batta. Na san hakan da na yi Allah zai farin ciki da ni, sannan ya yafe min zunubaina, wanda na sani da wanda ban sani ba. Don haka na roƙe ku ƙyale ta, ku hukunta ni a madadinta. Riƙe kai MJ yana kallon matar da datti da wuya ya sauya mata kamanni. Abu ɗaya da tashin hankalin da yake ciki ya hana mai da hankali a kan shi shine idanuwanta. Tabbas lokacin da suka yi arba idanu, ya ga idanuwan ƙanwar shi a cikin nata. To sai dai tashin hankalin da yake cikin rashin saro a wurin ya mantar da shi wannan kamannin. Murya na rawa ya umarci gandiroban da ke gefe da a sauke ta a maida ita cikin sel ɗinta. Sannan ya fita a guje ya nufi motar da ya zo da ita. Jiki na rawa ya tada ta yana lalubar wayar shi don ya kira Okasha.
Ta riƙa shi. Lallai shaharar Saro ɗin nan ta wuce duk tunanin mai tunani. Au, a gidan yarin ma haka ta tankwashe ƙafa ta gididdiba wannan matar ƙarya? To ita kuwa wannan matar wace ce ita? Abokan hira. Kamar na ji MJ ya ce a idanu tana kama da ƙanwarsa, kuma dai mun san ƙanwarsa ɗaya ce, Ibada, wadda iyayenta suka yi hatsari suka mutu sai ita tallin tal ta rage a cikin motarsu. Me kuke tunani? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.